ونفخه ونفثه. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Allah ma albarka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka uwa ne mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina da yabo da godiya marasa iyaka su ƙara komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da cikin rahamarsa da amincewarsa da yardansa da sahalewarsa da mashi'a tasa ya ba mu dama kawo ziyara wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Umar bin Khattab radiyallahu anhu, da ke nan anguwan abin da Federal Lokacin garin Gombe, masallacin da aka fi sani da suna masallacin Yayya Haruna. Allah ya gafarta Alhaji Ahmad Haruna, ya sa aljanna ce makomansa. Yau zai zama ranar 5 ko 6? 6 ga watan 10, watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1446. Watan idar yau nawa ga watan huɗu? 4 ga 4, shekara 2021. Kafin mu shiga abin da za mu tattauna a kai, dole mu yi wa kanmu jaje da ta'aziyya na ɗan uwa abokin aiki Dr. Idris Abdulaziz, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya ɗauki ransa a daren Juma'a, a kai jana'izarsa ranar Juma'a. Muna gode wa Allah ta'ala da insha Allah ya masa wannan kyauta. Ko ku gane ba? Mu abin alfahari ne a gare mu a ce ɗan uwa irin wannan an ɗauki ransa daren Juma'a kuma an binne shi ranar Juma'a. Haka ne ko ba ba? Abokan adawanmu wanda suke jinjina da suke ɗauka wasu su ne manya, shi Ranar Asabar ya mutu, aka binne shi ranar Lahadi a ƙasan Anna. To kaga saboda haka idan wannan shine miza ta walittaka da namu da ya rasu ran Juma'a da daddare yana kalmar shahada, da safe ran Juma'a da hantsi aka binne shi a garin musulmi, kuma daga nan aka wuce sallar Juma'a kuma. To da kuma wanda ya je ya mutu a gaban mutanen da suke kiran alloli guda uku. In wannan ita ce mizar da ake gwada wane waliyi ne, to in gaskiya ne ya kamata su yi haƙuri, namu ne waliyi. Sannan bayan wannan doguwar jinya da malam ya samu alama ce na cewa in Allah ya yarda an yi nasara, saboda kankaran abubuwa daban-daban daban-daban daban-daban. In Allah ya abin da suke cewa yayi yayi yayi, wannan jinya ta rabu da shi, an wanke insha Allah, an sa sabulu an wanke tas. In Allah ya yarda, abin da manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama shine ana jarabtar mumini, ba zai gushe ba cikin jarabawa ɗaya, biyu, uku, har ya haɗu da Allah bayan da komai na zunubi a cikinsa. Domin Allah ya yarda hakan ya tabbata ga malam insha Allah, in Allah ya so ya yarda. Sannan bayan wannan babu abin da su suka san shi da shi sai yaƙansu akan bidiyoyinsu da kuma shirka. Babu abin da mu muka san su da shi sai tsayuwa akan tauhidi da kuma sunna. In aka je gaban Allah suka ba da shaida akan yana yaƙar su ne saboda shirka, saboda bid'a, in Allah ya yarda wannan shaidar ta goyon baya take ga malam ko kuma ta kushe malam ce? Ta goyon baya. Mu kuma in mun je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, insha Allah Allah ta biye mu, yaya me rigimar Idris da mutane? A'a, ya Allah ya ce sai an yi tauhidi, ya ce sai an tsaya a kan sunna. Saboda haka kun ga da mu da su mece ce matsalar mu? A gaban Allah da suka ba da wannan shaidan, malam yayi nasara. In muka ba da wannan shaidar, yayi nasara ko bai nasara ba? Yayi nasara, yayi nasara, yayi nasara. Saboda haka muna masa kyakkyawan fata sosai, kuma ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan Ramadanan Allah ya ga dama sai ya hana shi tafsirin Ramadana gaba ɗaya. Ba mamaki saboda Allah ya ajiye masa wasu lada ne kar a yi bari. Saboda kun san a Ramadanin nan an zo da topics kala kala da yawa. To ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hana shi magana, ya ajiye shi ana ta jinya, ana wanki gobe insha Allah. Ba mamaki an gama wankewa ko ba a ɗebo wasu ba, sai ga kalmar shahada ta zama kitabu gobe. Ya yi daidai da wanda ya mutu yana kiran wani mutum? Za zama ɗaya? Za zama ɗaya. Bayan wannan jama'ar da suka taru, shi annabi cewa ya sallallahu alaihi idan mutum 100, a wata ruwayan ya ce 40 zallan masu tauhidi suka taru. To waɗanda duk wanda ya je gurin, duk wanda ya je gurin, to mai tauhidi ne. Wallahi mai tauhidi ne, insha Allah. Saboda haka filin aka cika kawai gaba ɗaya, babban filin ƙwallo ne ta cika har ta yi ambaliya da al'umma iyaka ganin gari kyau. Muka zo muka tsaya, ga kafaɗa ta ga kafaɗa Malam Ahmad Tijjani Gumi, ga wasu malamai suka taho daga Zaria, su Malam Asgar, duk kana gani da guntayen wandunan mu. An yi ruwan yan guntayen wanduna a gurin da yawan gaske. Yan ko suna ko kafar katako suna tsaye a gurin.
Kuma dukkan bakin Ahlus Sunna a ƙasa gaba ɗaya ya haɗu wajen roƙa masa gafara. Na ga saƙon Malam Abdullahi da shugaba, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Na ga saƙon Malam Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Na ga saƙon Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Da malamai masu yawan gaske su Professor Malam Sani Umar Rijiyar Lemo. Saboda haka mu duk rigimar mu da wani, in dai yana kan sunna, dan uwa ne, dan uwa ne. Rigimar mu da wani, duk soyayyar mu da wani, in baya kan sunna ba dan uwa ba ne. Saboda haka muna ƙara jinjina da godiya wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sa shaidu suka tabbata daga bakunan al'umma ma'abuta kirki da sunna akan nagartarsa. Ko mun gane da can? Eh, ai ba lalle ba ne kowane baki baki gaba ɗaya su taru akan nagartar mutum. Ai ma suka taru, ai sai mutum ya tuɓe kansa. Amma in nagartattu suka ce kai nagartacce ne, ba komai, da buga ban Allah, in Allah ya baka. Insha Allah, Allah ya baka. Saboda haka Malam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta maka, Allah ya saka mota, Allah ya sa kana aljanna, Allah ya sa rahama ce ta yi gayyata, Allah ya sa mala'iku rahama ne suka ba gayyata. Eh, insha Allah, kada muna hanya za mu so Allah ya yi. Eh, iyaka kawai abin da muke nema gare ka, in ka isa kan kwanan Firdaus ka jira, muna hanya insha Allah. Za mu so Allah ya yi. Allah ya gafarta masa. Abin da ya bari a baya, Allah ta'ala ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Kuma abin da suke gani kaman in wani ya rasu, kaman da'awa ta kare. Da Malam Jafar ya rasu, Jafar Dowa da zuwa malam ta haifar. Suna nan a Kano da baka san duniyar su ba. Yanzu in ka je ka ce a ciko maka su da magada Malam Jafar, samarin nan a cikin garin Kano, wannan zamanin jirgin sama za a iya. Wani saman sama ko sama mai ɗeba mutum 500, to za a ciko maka su. Malam Albani, Allah ya gafarta masa, ana ganin in ya mutu kenan da'awa ta kare waye waye, da ya bar duniya, Albani, Albani, Albani nawa? Wannan suka ce su ba su yadda ba, kowane hadisi sai an sa rariya. Ba wani dama wani zo farke ce a ɗauki mafarkin, sai an sa rariya an tace, an duba, an kace ingantacce ne, mu ce waye inganta. To suna ganin kamar ai Malam Idris ya bar duniya, to su jira zuwa jimawa kaɗan, su ga yadda wasu sabbin kiristocin za su bayyana wanda za su su jira kaɗan zuwa jimawa kaɗan. Allah ya sa mu dace. Yau abin da za mu yi magana a kai, Allah ya yarda. Na rasa yadda zan samu mana shi. Wato, amma ƙara ma ka yi haƙuri, idan muka tafi yawo can cikin Suratul Sajda, wataƙila za ka ɗauko mana foundation ɗin magana. Allah ce, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ce, fala ta'lamu nafsun, babu wani rai da ya san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye wa mutane, min qurrati a'yunin, na sanyin idanu da faranta rai in an je gaban Allah.
Allahu
Jaza'an, sakamako ne, bima kanu ya'malun, saboda abin da suka aikata, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya yi tattali, ya yi ajiya a aljanna, ya tara ni'imomi a aljanna, irin abin da shi annabi ke faɗi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim rahmatullahi alaihi ma suka fidda shi daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, inni, Allahu akbar, a'adattu li ibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Allah ya ce ni na tattala wa bayina nagartattun bayi, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala, nagartattun bayi abin da ido bai taba gani ba. Duk yawace yawacen idanu ɗin nan, ya je America, ya je Ingila, ya je Czechoslovakia, ya je Sri Lanka, ya je Polaris, ya je Denmark, ya je duk ya gama, wani ma a talabijin ya gani, wani a waya ya gani, duk ya gama yawo. Allah ya ce wannan abin da ya gani kawai wani abu ne, in yana son kallo da fa aljanna.
Akwai kayan kallo a aljanna. Allahu akbar. Bayan wannan, wala udhunun sami'at, duk yanda kunne ke jin labarin kayan ni'imomi da daɗi, to ya je aljanna a nan ne zai ga abin da lalle kunnensa bai taɓa jin duniyarsa ba. Duk wani labarin duniya da ake ba taɓa wannan gurin ba. Wala khatara ala qalbi basharin, bai duk tunanin zuciya ɗin nan, kaga ita zuciya babu wanda kai ta bugawa, tana can bangon duniya da gabar, cikin sakan ɗaya sai ta mai da kai bangon duniya ta yamma.
Allah.
To za ka je aljanna ka samu ga kaya a aljanna wanda zuciya ba taɓa tunani a kansa ba. Ya salam. Ido bai taɓa gani ba, kunne ba taɓa ji ba, zuciya ba taɓa tunani akan wannan ba ko kaɗan. Na nan ajiya da Allah ta'ala ya a cikin gidan aljanna wannan. Kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi shi sa ya ce idza sa'altumullaha aljanna, in za ku roki Allah aljanna, fas'aluhu aljannatal a'la, ku roke shi ya ba ku aljanna kololuwar ma alfirdausul a'la. Har Annabi sallallahu ta'ala sun cewa ina mamakin mutumin da zai gama duk addu'o'insa ya ƙare, bai ce ya Allah ba da aljanna ba, bai ce ya Allah ka yi nesa daga wuta ba. Tun da safe yake addu'o'i, da bayan sallah, da cikin sallah, da wajen sallah, da bayan nafila, da bayan waye waye waye, duk ya gama har zuwa isha'i, har zuwa abin nan, amma bai kyankyasa ƙofa cewa ya Allah maganan aljanna ɗin nan.
Allah.
Bai roƙa ba. Gashi ko Allah ta'ala ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahu akbar.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Allahu akbar.
والله سريع الحساب.
Allah ya ƙara maka albarka malam. Allah ta'ala ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane man yaqulu rabbana atina fid dunya, wanda in ya tashi addu'a ko duniya da ke roƙo. Kaga mutum ya tashi daga nan Najeriya ya biya kuɗi miliyan 7, miliyan 8, miliyan 10, wajen nawa, ya je har ɗakin Ka'aba ya gama bai roƙi Allah aljanna ba. Abin da ya kai shi kawai neman duniya.
La ilaha.
Kaga wasu su biya wa wasu zuwa umra da zuwa aikin haji, amma shi ba damuwarsa ba ne in ya je ce ya Allah ka baiwa Alhaji aljanna. A'a, duk maganan a duniya take. Duk maganan a roƙa masa ya ci zaɓe, a roƙa masa ya zama shine wa a nan duniya. Allah ya ce wa malam fil akhirati min khalaq, wa a lahira ba su da ko sisi, ko ficika ba sa da ita, ko kwandala ba sa da ita a lahira.
Allahu akbar.
Kai Allah ka kare mu daga wannan tabewar. Mutum ya yi ne bai ce ya Allah a maganan aljannan nan, amma ya ce wa minhum, akwai daga cikin su, ji Allah, Allah ka sa muna cikin su, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, wanda ke cewa ya Allah a duniya ka bamu mai kyau. Duk abin da ke mai kyau a duniya shine nagarta, ita ce nagartacciyar rayuwa da kuma kyakkyawan ƙarshe. Wa fil akhirati hasana, a lahira ka bamu mai kyau, ka ba mu aljanna. Wa qina azaban nar, ka sa a wuta batta da rabo a cikin mu ya Allah. To Allah ya ce ulaika, wa'annan masu addu'a ta ƙarshe ɗin nan, lahum nasibu mimma kasabu, suna da rabo saboda abin da suka aikata, inji Allah. Wallahu sari'ul hisab, Allah ne gaggawan hisabi. Wannan duniyar, Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi a cikin Adda'u ya ce akwai wasu abubuwa ko da da wannan ne aljanna tafi duniya, ya kamata mutum ya nemi aljanna sama da yadda yake neman duniya. Ba taɓa yin gida ba duk girmansa a nan duniya kuma duk kyansa, Sai an yi gurin tsugunu a cikinsa. Yana ƙara faɗi, ana ƙara ƙarawa, ana ƙara faɗi, ana ƙara ƙarawa. Ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata, take cewa su abin da suka sani ba sa yin ƙazanta ce su yi gurin tsuguno a cikin gida. Sai dai da ranar maza su tafi daji, sai su yi, da daddare mata su tafi su je su yi abin. Amma a cikin gida, wai a gurin a yagun da za a tsuguna, suna ganin ƙazanta ce. Da kin zuwa zo muna da kin ga yadda suke ajiye bayan gidan a jikin kulan kwanciya. Haka da zo ba haka ba. To ina daɗi ga in ka ci sai ka je ka tsuguna? Ina daɗi da in ka sha sai ka je ka tsuguna? Tafi can inda in ka ci numfashi ne kawai guda ɗaya kawai ke fidda wani abu, wani ƙanshi kamar na turaren almiski. An gama, ba maganan bayan gida, ba toilet a aljanna, ba gurin kwatami a aljanna, babu, babu, saboda dukkan kayan abin da za a ci gaba ɗaya Allah ya sanya circulatory organs ɗinka na jikin gaba ɗaya za su yi processing ɗinsa, ya zama da babu abin da ake buƙata a zuba. Manzon Allah sallallahu ta'ala sun cewa awwalu zumratin, na'am, yadkhuluna aljanna ala suratul qamari laylatul badri walladhina yalunahum ala ashaddi kawkabin durriyyin fis samaa ida'atan. Wannan hadisi al-Imam Bukhari rahmatullahi alaihi da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi suka fitar shi daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa, babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce gungun farko na jama'an da za su fara shiga aljanna. Allahu akbar. An buɗe aljanna, annabawa sun tafi, to jama'an farko wanda su ne za su fara shiga aljanna, Allah ka saura cikin su, za su shiga ne a bisa siffan wata, watan ma daren Badar, 14 ga wata, daren 15, suna haske maka mamalan. Waɗanda suke bin su a baya suna da tsananin haske sama da ko kuma kamar ainihin tauraron da ya fi kowanne haske a sararin samaniya. Haka za su shiga aljanna. Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi a cikin littafinsa Hadil Arwah ila Biladil Afrah ce bayan an tsallake siradi, to kuma za a zo a tsaya a bakin gate na aljanna har yanzu, saboda kausar ɗin guda, alkausar ɗin guda biyu ne. Akwai na farko kafin a shiga, an tsallake siradi, alhamdulillah, yanzu kowa zai samu admission, duk wanda ya tsallake an gama, za a shiga aljanna. To yanzu ga ƙofar babban gate ɗin aljanna wanda babu dama a buɗe tukunna, sai an sake komawa an nemi izini gurin Allah.
La ilaha illallah.
Duk an taru a gurin, an je gurin annabuwa ne ce ba aiki na ba ne, annabuwa ne ba, yadda aka yi a farko haka za a yi a gurin. Annabuwa ne ba aiki na ba ne, annabuwa ne ba aiki na ba ne, har a zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sake komawa ya sujjada a al'arshin Allah, ya yi jinjina wa Allah, Allah ya ce masa an ba da izini a jabu da aljanna a shiga.
Allahu
Allahu akbar.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin. Saboda haka zai zo ya kyankyasa, ce ni ne farkon wanda zan kyankyasa ƙofar aljanna ya sallama. A ce waye? In ce Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. A ariful ma'arifi kenan. Duk shegantaka mai shegantaka ya san waye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya isha, amma ya san shi, ya san shi, ya san shi, ya san shi. Amma duk wani abin bauta da aka bauta masa a duniya, ka ce baka san shi ba, babu wanda zai ce maka me yasa baka san shi ba. Amma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, dukkan mutum ya san waye ne wannan suna. Ya salam. Saboda haka sai a ce masa bika uminna Allah naftatiha li ahadin qablak. Kai ne aka ce da ban kana buɗe kowa gabaninka. Sai a buɗe, mai gida gaba ɗaya ya shiga sallallahu alaihi wasallama, annabawa, sahabbai, manya-manyan bayi na gari su biyo baya, mu ma sai mu biyo baya insha Allah. In Allah ya yarda. Allahu akbar. Ana shiga ana kukan daɗi. Kai, la ilaha illallah. Kai, Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahu akbar, Allahu akbar. Ce yau an shiga aljanna, duk rigima ta ƙare, ga mu a aljanna. Allahu akbar. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka samu yan aljanna ne ya Allah. Ya Allah, ka sa wuta ko da daidai da saka ɗaya ba ta da kaso a jikin rabuwa a jikin mu ya Allah. Allah ta'ala ya yi mana bayanin tsarin kayan ciye-ciye na aljanna da kayan shaye-shaye na aljanna. Su kansu 'yan aljanna ɗin, mu kanmu 'yan aljanna insha Allah garin kowa ya shiga ya san gidansa aljanna, iyaka za a masa rakiya ne saboda girmamawa, amma ba don saboda bai san gidansa aljanna ba. An dan Allah ya ce a cikin suratul Muhammadin, wa yudkhiluhumul jannata.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah ce wa yudkhiluhumul jannata, Allah maka albarka, Allah zai shigar da su aljanna. Wace aljanna ya Allah? Arrafaha lahum, aljannan da ya musu bayani ya sanar da su ita aljanna.
Allah.
Ba ka bukatan amma kwatance, sai dai amma rakiya. Kafin zuwa gidanka a cikin gidan aljanna, Allah ta'ala zai yi babban gayyata zuwa babbar fada tasa, ba wadan yana gurin ba ne, a'a, shi ya fi ƙarfin ko wani abu ya masa rumfa.
La ilaha.
Ya fi ƙarfin wannan, girmansa da isansa ya fi ƙarfin a ce wai shi yana cikin wani gu tsawa. Saboda haka saman komai ne shi. Zan kadan ce ya daidaita akan al'arshi, ba wai yana kan al'arshin ba ne, a'a, saman al'arshin. Dan yanzu yawa, dan yanzu ni ina kan kujera ne ai. To amma saman kujera ya bila wala zaka wala umma zaka wala, ya fi ƙarfin wannan shi. Babu, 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 ba zai ɗauka ba. Yawwa, saboda haka ya shi Allah ya fi ƙarfin wannan. To amma zai yi gayyata dukkan 'yan aljanna, za a je, za a ci daga wani kifi, hantan wani kifi. Kar ka ce kai baka cin kifi, kamar wannan zancen a duniya an kai zancen gurin ba matsala. Mu kan dama tun daga nan muna ci wallahi. Yawwa, saboda haka hantan kifi da wannan za a fara mutsukawa tukuna, fara koran matsalolin da aka ɗebo daga can gurin, insha Allahul karim. A ci a sha, kuma Allah ta'ala ya ba wa kowa dama ya zanta da shi.
Allahu akbar.
Kowa zai magana da Allah, ba wasu su ustazu su wani ba, kai dai tafi aljannan kawai. Eh, tafi aljannan kawai, zai baka dama za ka yi magana da shi ample time, ba maganar minti 2 ko minti 3 ba. Eh, za ka zanta da Allah, za ka yi magana da, saboda haka idan kana da wasu tambayoyi da ustazai suka kasa amsa maka su, to a je su kawai, tafi aljanna kawai, tafi. Eh, in Allah ya yarda za ka yi magana da Allah, za ka zanta da Allah, za ka yi duk la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zantawa da Allah ɗin da wannan ganin Allah ɗin ya fi ma aljannan daɗi. Sai an lallashi ‘yan aljanna sannan kowa tafi gidansa.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Da kyau.
ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة.
Allahu akbar.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Khalidun. Allahu akbar. Malamin Kamil Juzai rahmatullahi alaihi ce wannan magana ta ƙarshe ta fi ba ‘yan aljanna daɗi sama da komai. Hum fiha khalidun. Ba ka buƙatar sai kai kamfen za ka zarce ko ba za ka zarce ba. Hum fiha khalidun. Kafin ka shiga ma Allah ce ba komai, zaman dindindin za a yi a can. Ubangiji tabaraka wa ce lillazina ahsanu, ya tabbata ga wanda suka kyautata a nan duniya, suka yi tauhidi, suka yi ibada, suka kyautata duk hanyar kyautatawa suka yi. To Allah ce suna da husna, kyautatawa da tafi wannan, inji Allah. Aljanna kenan. Wa ziyada, akwai bugu da ƙari. Akwai ƙari. Ƙarin nan abu guda biyu. Na farko samun yin magana da Allah da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, 'Yan aljanna, Allah zai ce, ku 'yan aljanna, yaya, kuna buƙatar ƙari? Ya Allah, ai an gama ai. Yau ɗan adam ne aka kai shi bango, ana maganan ƙari, ya ce babu. Kai. Wani aikin sai Allah. Haba har ya sa buwa ya gagar misali, aljabbaru kenan. Wani ya ce wa ɗan adam ka roƙa, ɗan adam ya ce, ya Allah, me kuma zan roƙa yanzu? Ka shigar da mu aljanna, ka faranta mana zuciyar mu, zukatan mu, ka faranta mana fuskokin mu, ka ba mu abin da baka ba wasu ba, to me kuma za mu roƙa? Sai manzon Allah sallallahu ta'ala sun ce, ku roƙe shi yaddansa, ku roƙe shi kada ya sake fushi da ku. Sai mu roƙe shi insha Allah kamar yaddansa da kuma rashin fushinsa. Ya ce, daga yau na saukar da yadda ta a gare ku, daga yau kuma ba zan sake fushi da ku ba. To wannan maganar ta fi aljannan daɗi. Da wannan za a lallashe mu in Allah ya yarda, sai mu koma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Haka ne, malam.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Ya salam.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Wa ya samu wannan?
ذلك لمن خشي ربه.
Allah ya ƙara maka albarka, malam. Allah ya ce innal ladina amanu, tabbas haqiqatan lallai wanda suka yi imani. Ginin farko kenan, maganar imani. Sai duk inda kaje ana maganar usulul salasa, je ka zauna a gurin. In kaje ana maganar kitabut tauhid, je ka zauna a gurin. In ka je ka zauna a gurin saboda ka riƙa sabis wa imaninka.
Allah.
Dan sai imanin ya zauna, al'amalin salih biyo baya. Duk amalin salih din da imani bai zama foundation ɗinsa ba, to ba za su samu wancan sakamakon na ƙarshe ba.
Allah.
Yi ƙoƙari imanin ka ya zama very sound, nagartaccen imani ne, babu abin da ke girgiza shi, wata ƙura ba ta hawa kanta. Ai kana jin malami Akhdari, Allah ya gafarta mata, awwal ma yajibu tasihu imanihi. Ya san imanin akwai ƙunar raki da tsatsa da suka riƙa hawa kan imanin, to ana buƙata a kankare wannan tsatsan, sannan imanin ya zauna. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Wa suna fiya alkhairin halitta gaba ɗaya a duniya. Ba a yi wata halitta mafi alkhairi kamar wanda ya yi imani ya aiki na Garba.
Allah. Allah ka samu.
Ko da an ce akwai wani, ƙarya ne. Mahalicin duniya ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Allah ka samu ne. Kuma in ka bibi duniyar gaba ɗaya, zubin duniyan, duk inda ka ga alkhairai yayi yawa, to lallai akwai gungun alladina amanu wa amilus salihati a wannan gurin. Duk inda ka ga sharri yayi yawa, to akwai alladina kafaru a gurin. Sharrul bariya, taron su yayi yawa a gurin. To shi yasa sai tsiya ta yawa, rashin arziki yayi yawa da sauransu. Yanzu in ka dubi duniyar nan da muke ciki, ka dubi yankin Larabawa, Saudi Arabia, Kuwait da waɗannan gurare, Gulf area ɗin nan, duk da yadda aka dinga jefa musu matsaloli iri-iri daban-daban ɗin nan, amma ka fi samun nutsuwa in Allah ya jira da kai wancan gurin. Ko ina ka tsallaka in ba waɗannan guraren ba a duniya, saboda anna sun fi yawa a gurin, sharrul bariya sun fi yawa a wannan gurin, to baka da ainihin safe. Sun fi kowa kayan tsaro a can, sun fi kowa kuma matsala a can. Can kuma kayan tsaron su bai kai na can ba, amma saboda su khairul bariya ne. Abin da ya hana a yi hatsaniya a cikin garin Maka, saboda Allah ya hana, sai suka bari. Shikenan, ba mai bin da tabara ya kama, ba mai bin kowa, saboda Allah ya ce bai yadda ba. Shikenan, magana ta riga ta kare. To ko a nan ƙasar mu ne, in al'umma suka zama alladina amanu wa amilus salihati, to za su zama khairul bariya.
Allah.
Za a ji daɗin zama da su. Jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon waɗannan a gurin Allah mahalli na gurin Allah mahalicin su, shi kadai san me zai ba su. Jannatu, kun ji sunan gurin? Jannatu. Jannatu adinin, aljannan zama dirsham. Jannatu adinin tajri min tahtiha al-anharu, wace koramu kala kala ke gudana ƙarƙashin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
Khalidina fiha, za su yi zaman babu ranar fita, har abadan za su zauna, in ji Allah. Wata in ya ce khalidina fiha yayi, amma sai da ya hada da abadan dan ya yanke ma shakku. In ma baka jin yaren Larabci, ka san dai abadan. Zalika, Allah ce wannan za a bayar ne gawa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma sun yarda da shi. Da ya ba su sakamakon ya ce a ƙara, suka ce ya isa. Abin da suka masa ya yarda, shi yasa ya musu, shi yasa ya yarda da su. Zalika liman khashiya rabba, wannan zai tabbata ne amma ga wanda ya ji tsoron Allah mahaliccinsa.
Allah.
Eh, ya Allah, ka ba mu matakin da za mu ji tsoron ka har mu samu dacewa da wannan, ya Allah. Allah gafarta malam, ka yi haƙuri. A can wasu duniyar can Allah ce innal muttaqina fi maqamin amin.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون.
Allahu akbar.
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم
Yad'una fiha, yad'una fiha.
يدعون في كذلك وزوجناهم بحور عين.
Allahu akbar.
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ƙara ma albarka. Na tuba, ka yi haƙuri. Ina ɗan ƙolo da ni na sai na rigima da masanin Qur'ani. Allah ƙara albarka, Allah ya saka alkhairi. Allah ta'ala ce innal muttaqina fi maqamin amin. Lalle masu takawa, inji Allah, suna wani matsayi, amintaccen matsayi, inji Allah, wanda wani dalili zai sanya a janye su daga matsayin da suka shiga, babu wannan dalilin. Tun da suka shiga aljanna, to duk wani sababi da ya sa wai su fito, babu shi. Fi jannatin, suna cikin aljannu, wato wasu manya-manyan lambuna, wa uyun, da maremare na ruwa, in ji Allah. Za mu zo kan wannan zancen in Allah ya yarda. Yalbasuna min sundusin, suna sanya wasu irin sundus, wato wasu irin manya-manyan awarwaro na hannu da kafa ne, a wani goma har da ɗan kunne. In za ka arama ɗan kunne aljanna insha Allah lokacin Allah bi ɗan kunne sosai. Wa istabraqin, da istabrak, wani irin zinari ya dibaji mai kyau, mai tsadan gaske, wanda baya bukatan goldsmith sai ya wanke shi. Mutaqabili da kun za su zauna suna fuskantar juna, ana tattaunawa, ana fira. Sai ne kadhalika wa zawwajnahum bi hurin in, haka za mu aura musu mata hurun in. An ce mace guda ɗaya ita ce haura. Algaba ta malam mamar ba ko? Algaba ta malam. Sannan in suka taru to hur kenan. Farin idan nata fari ne fat, bakin baki ne wuluk, idanun wadatacce ne, gashin idan ya kai ya kawo.
وحور عين.
Ta ji magana.
كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ma albarka malam. Allah ta ce wa hurun in, wa hurun in, Masu idanu, duk abin da ake buƙata idan mace ta burgida namiji, to sai kaga na wancan din.
Allah. Masha Allah.
Ya salam, manya-manya ne dara-dara sosai, ba kuma zai firgita ka ba. Yi tunanin duk wata matan da ka ganta da kyau a nan duniya, to in wancan ɗin ta leƙo, wannan bata kai irin wanke wankenta ba, bata kai ba.
Allahu akbar.
Annabi ya gaya mana sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka gansu amsalin lu'lu'il maknun, yanda ka san lu'lu'u ne wanda ke rufe, Rana bai kai masa farmaki ya bare fara kodewa. Ka san lu'ulu kuwa? Gobe ka je kasuwa su gwada maka, ka je layin yan gwal mai kyau, ajiyayye, ɓoyayye maka mamalan da rana da ƙura da tsatsa da ba su haura kan wannan ba. Annabi ya mana fashin bakin wannan, sallallahu ta'ala saba, ya ce a cikin gidan aljanna, matar da ke aljanna daga waje in ka ganta, ba maganan farakal ake magana ba, wannan an wuce wannan babu. Ba maganan chocolate ake magana ba, wannan an wuce wannan case din. Ba maganan Cadbury ake magana ba, wannan an wuce wannan magana din. Yawa, kana tsaye kana ganin duk abin da ke kai kawo a jikinta, circulatory organ ɗin tana kai kawo ta ko'ina. Kyau ya kai matuƙa da ko peak of kyau na mace na aljanna wallahi. Duka aje wannan zancen. Sai na Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, yace in ta tofo da yawunta nan duniya, duk abin da ke duniya zai koma zaki. Wani abu na ɗaci, dole koma yana zaki. Wani wata gauta ta ina ya wani magana, dole koma zaki. Wani ruwan abun nan teku yana da zartsi, yana da gishiri gishiri, dole ya juya ya koma zaki.
La ilaha illallah.
Saboda wata mata daga aljanna ta togo yawunta guda ɗaya duniya, da wannan za ka yi kiss. Wai.
Amin.
Lokacin da bawan Allah na gari ya shiga aljanna, mala'ikun suka masa escort zuwa gidansa aljanna. Baran da kawai in ya zauna sai ce ya isa ka, shi nan din yayi masa. Ba shi saboda tanti kawai, tanti kawai, baranda na ɗan aljanna, kayayyaki da ke gurin da girmansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tafiyan farsaki 7 ne, mil 27. Ya kusan daga nan zuwa Alƙaleri, barandan ka ne kawai.
Baranda, ba a shiga ɗakin ba.
Wani zai ce, to me za a tara a ciki? Wani zai ce, to me za a tara? Tafi aljannan za ka gani. Saboda haka sai ya ce wa shi nan ya isa, ba sai ya shiga ciki ba. To su kuma mala'ikun an hana su su bata masa ba, bare su ciccibe su shiga da shi.
Allahu akbar.
Yawa, sai ya Allah ka gani fa, mun buga mun buga ya shiga, shi nan ya isa. Sai Allah ce ku bar shi kawai. Sai a turo masa ‘yan mata guda biyu cikin matansa da ke ciki.
Allahu akbar.
Magana kawai in suka masa. Ibn Mas'ud ke cewa inda za ta kira sunanka a nan duniya, tsananin so da abubuwan da ke jikinka na zuban maniyinka da mazi zubewa za su yi, mutuwa za ka yi. Ta lego ta ce a rama, wallahi sai mutu. Na an zan Allah mutuwa zai yi. Zaƙin murya da daɗin murya maka mamalan. Shi yasa shi abun nan Shekul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ke cewa su kowa ya kamata ya matsa ya tafi aljanna, amma waɗanda ya cancanta su matsa su tafi aljanna su ne mata. Saboda ko sun je ko su je ba abin da za a fasa a aljanna. Duk kuma ɗa namijin da gashi a aljanna daga duniya ce. Allah ya mana alƙawarin akwai wani namiji baligi a aljanna ba.
Allahu akbar.
Saboda haka duk wanda kika gaishe a aljanna daga duniya ya tafi. In biki je ba, ba abin da za a fasa. Komai za a ci gaba kawai. Saboda haka in kin yau kanki faɗa kin tafi, to sai Allah ta'ala ya mai da ke babba a cikin gidan aljannan, ya yi multin ɗinki sama da wa'ancan, saboda kin yi aiki kin tafi. Amma in kika tafi wani gu, wallahi ba za a fasa ga aljanna ba, za a fasa ba, za a fasa ba.
Allah.
Ba za a fasa ba. Babban malami Malam Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shinkiti rahmatullahi alaihi, a cikin wani abu nan nasa da ke ji yana magana akan al-mushtaquna ila aljanna, wa'anda suka kai matuƙa wajen san aljanna.
Wasa muke fa. Yanzu kaga me yasa za ka jima baka ji wani ya ce ya mafarkin aljanna ba? Saboda tunaninmu zuwa aljannan yayi karanci. Wata harka ta duniya ta cika mana gaba, muna ganin kamar anan ne hutu yake.
Allahu akbar.
Amma lokacin da waɗanda suka yi da aljannan suke raye a duniya, ai da wahala da suka ga an ce an yi sati ko ya sati bai yi mafarkin yana aljanna ba, ko mafarkin ganin manzon Allah sallallahu ta'ala sallam. Aha, ai yayi karanci ne a yanzu, ba dan komai ba saboda san annabin yayi karanci. Wannan fa ga waɗanda suke son sa suke koyi da shi kenan fa. Walla tana wanda suka ce su sun tsaya a gurin so ba za su hauro zuwa koyi ba. Wannan ina su yi mafarki da manzon Allah? Ko sun ce ma sun yi mafarki da manzon Allah, ƙarya ne. Ina annabi zai je gurin waɗanda ba sa son koyi da shi ya ce musu me? Ya ce musu ne wanda san da suke masa bai iya haifar da koyi ba. Mu kuma abin da muke magana kai yanzu, san da muke wa annabi ya haifar da koyi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anan ne da gaske soyayyar take.
Allahu akbar.
To saboda haka Malam Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shinqiti rahmatullahi alaihi ke cewa wanda daga cikin magabata a zamanin abin nan Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa da lokacin yana kasan Basra yana gwamna. An shirya za a tafi yaƙi, sai ga wani saurayi shi ma ya zo zai bi su filin yaƙi. Sai shi kwamanda ya ce a'a, saboda yana ganin mahaifiyarsa da tijuwa ce, shi ne yake ɗaukar nauyinta. Ita kuma tana son ɗanta ya je musharaka a filin yaƙi, musamman ga sahabbai suna raye. Bayan an tafi sai ta kira ɗanta ta shirya ita ce kama hanya ka bi su, in dai an haɗa can ai ba zai koro ka ba, dole a yaƙuri. An je aka tafi filin yaƙi, cikin dare ana hutawa kafin gari ya waye, maza da maza su yi ƙirji da ƙirji. Komanda na zazzagawa kawai sai ya ga wancan saurayin yana kwance ya yi fulo da dutse yana bacci abinsa.
Allahu akbar.
Ya tsaya kan sai kalle shi, sai ya ga yana fara'a yana murmushi. Can sai ya ga ya dake ya yi murtuk ya ɗaura fuska. Sai ya tashe shi ya ce masa ka taho? Ya ce babu ta ce in taho, kuma daman na son taho.
Allahu akbar.
Na ga kana fara'a. Ya ce ai mafarki na yi an tashi an fara gumurzu har na yi shahada har na shiga aljanna.
Allah.
Ce ina shiga aljanna kawai sai na ga wata yarinya kyakkyawa wanda ina ganin matan da na sun su kyawawa in sun gama taruwa gaba ɗaya ita kaɗai kyanta ya ninka nasu sau 1000.
Allahu akbar.
Yi tunanin wacce ka taɓa matan da ka taɓa gani kyawawa wajen shaf ɗinsu da wajen tsarin jikinsu da wajen iya maganarsu da wajen fuskansu da wajen yi tunaninsu da wajen kala ɗinsu. To ga wata ita kaɗai in ka tara su gaba ɗaya ita ta fi su, ta ninka su sau 1000. Sai shi abin da ya gani kenan. Sai ta kira sunansa. Ya ce wallahi da yana duniya ta kira sunansa zai mutu saboda daɗin muryarta da zaƙin muryarta.
Allah.
To wannan ta ritsa ka a ɗaki tana ma waƙa.
Za ta yi wa gawa kenan.
Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam akwai waƙe da matan aljanna za su yi wa mazajen su a cikin gidan aljanna. Ya salam. Amin, Allah ya samu yan aljanna ne. Saboda haka ya ce ta ce nan ne gidanka. Bayan ya shiga suna tafiya ce falo daban-daban daban suka riga wucewa, sai yake tambayar ta ke ce matan gidan? Da ce ni ba ita, ni ba matan gidan ba ne, ni yar wanke wanke ce. Eh, mai aiki ta gidan, kadima ce ta gidan. To ya ce muka wuce muka riƙa tafiya, sai da muka yi can wani gu ta ce to daga idanunka daga nan, ce sai ga wata can a bayan wani labule. Shi kansa wannan labulan in aka yi cinikin duniya daga farko har ƙarshe bai sai wannan labulan ba.
La ilaha illallah.
Tana bayan labulan.
Da ɗan mayafinta gyalanta aka. Ya ce daga can ita wancan ɗin ta ninka wannan a kyau. Tun ba buɗe ba. Sai to wancan ɗin wace ce? Ce matarka kenan ta wannan. Kana da irin wannan gidan guda 70.
Allahu akbar.
A cikin gidan aljanna. Me ya sunan wannan? Ce sunanta Mardiya. Ba Mardiya ba, Mardiya. Ta ce daga faɗan, ya ce daga faɗan wannan, ita wannan da gefe sai ta ɓace abinta. Ya matsa, ya matsa, ya je kusa da labulen kawai sai ta ce dakata a gurin, baka iso ba tukunna.
Allahu akbar.
Ce wannan ina dakatawa a gurin sai na ji ku yaji komanda na ta da shi. Ce to wannan shi ne abin da ya bata masa rai. Ya ce wallahi komanda ka ya kuri gobe sai a yi shahadar nan Allah ya yarda. Kuma Allah ya taimake shi ya shahada. Washe gari.
Allah.
Ma la ainun ra'at. Kai jama'a, mu tafi aljanna. A aljanna ba ciwo, a aljanna ba bacin rai, a aljanna ba hawan jini, a aljanna ba diabetes, a aljanna ba ciwon kai, a aljanna ba bacci, a aljanna ba damuwa, a aljanna ba mai bata maka rai. Duk wanda ka gani a aljanna ko mu'amala da shi, Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allahu akbar. Allah ya ce su waɗannan ‘yan aljanna ɗin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu min gillin, na haushi. Na haushi, ba maganan wannan jin haushinka, ba maganan kana jin haushin wani, ba a wannan magana a aljanna, babu ita. Ikhwanan ko za su zama ƴan uwan juna, ala sururin, akan gadaje, mutaqabilina, suna fuskantar juna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ya ƙara ma albarka. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum bi mukhrajin. Wata wahala da duk babu wannan aljanna, ba maganar neman masara aljanna, ba maganar safiya aljanna, ba duk wannan, babu wannan case din a cikin gidan aljanna. Babu wata mata da za ta ce za ta je ta yi girki, duk wannan ba, duk wannan kitchen din da kun fai kuno ake harkar sa.
La ilaha.
Komai Allah ne ke yin kayansa. Komai Allah ne ke yin kayansa. Ina jin Malam Mustafa Al-Adawi rahmatullah hafizahullahu tabaraka wa ta'ala ya zo da wata magana da ya ce hasan ne bi shawahid daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Ibn Jarir Tabari ne ko a cikin Mujamul Awsat, ina jin shi littafin sa ne kuma yawa ya kawo mace a ce guda 70 naka kai kadai nan duniya, watakila guda ɗaya ma sai an hada da kayan turi sannan ku daidaita. Yaya aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce kowace daga cikinsu in kana buƙatan kai kai kawo sau 100 baka da matsala. Ba wai rawun ɗaya ko biyu wanda ya kai rawun biyar a ce masa wannan gwarzon namiji ne ba. In kana son ka yi 100 baka da matsala a aljanna. Kai daga jin kayan aljanna din ka san ai sun haɗa maka dukkan components ɗin da babu dama ka je wa mutane da rauni a gurin. Duka gama rauninka a nan duniya ka gane, ka tafi aljanna ka gani.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allahu akbar. Haka ne malam. Allah ƙara maka albarka malam. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kullama ruziqu minha min thamaratin, duk lokacin da aka bai yan aljanna kayan itace,
من ثمرة رزقا.
Rizqan, kayan itace suke ci, dan baka samu labarin masara a can ba.
Ko wata miyan kuka, ko ba ka ba ne, ba labarin ka can gurin. Kayan marmari, in ji Allah, kayan marmari. Rizqan, aka azurta su da wannan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
قالوا.
Qalu, zai ce hadha alladhi rizquna min qablu, wannan shine abin da aka ba mu dazu ko jiya. Wa utubihi mutashabiha, za a kawo suna kama da juna a kala, ba maki suna kama da juna, amma ɗanɗanan in ka ɗanɗana za ka gane bambanci. Abinda Malam Usaimin, Allah ya gafarta masa, ke ba da bayani, inda za ka ɗauki ayaban aljanna ka gatsa, ka cire shi daga baki, ka sake gatsawa, gatsawa ta biyun da ka yi a jikin ayaba guda ɗaya, sai ka ji zaƙi da daɗi sama da gatsawan farko.
Allahu akbar.
Ba ka buƙatar wai sai an tsinko wani sannan ka ji daɗin daban. A'a, wannan guda ɗayan kawai zaƙin daban-daban ne.
Allah.
Allahu akbar. Walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata tsarkaka. Tsarkaka ne wajen me? Halayensu nagartattun halaye ne. Ba ka magana da wata mace ta zumbura maka baki ba a wannan zancen aljanna.
حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ƙara maka albarka.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ƙara maka albarka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ƙara maka albarka. Amma na ki koma fihinna khairatun hisan.
فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To ka yi so.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ce fihinna, a cikin aljannan, khairatun, akwai mata masu kyan hali, hisanin, kuma kyawawa ne, ga kyau in and out. Bataniyan wa maza, kun gane maganan? Ta ciki kyawawa ne. Duniya da kyar ke samu haka, ga kyau a fili, ga kyau a ciki. Duk wanda ke da mace biyu ko uku ko huɗu, ya je ya duba wacce tafi kyau, ta ba shi wahala. Za ka samu wacce kyan take da karanci, to ita za ka samu ta zama mafi abin nan wajen ka sarrafa ta a mafi yawan lokaci. Kaɗan ne suka yi kyau kuma suka zama subdued, suka zama muti'atun, kaɗan ne cikinsu. In dai ta yi kyau, to za ka sha mamaki. Saboda haka ku samari da kuke zuwa kuna neman kala, ko ba ka ba, to ka shirya challenge, ka shirya challenge sosai. Na da nake ɗaukan fasinjan kai zuwa daga nan Gombe zuwa Bauchi, na taɓa ɗiban wasu fasinjoji. Akwai wata mata wacce ba musulma ba ce, da wani wanda shi ma ba musulmi ba ne, Inyamuri ne, amma yana jin Inyamurin Gombe ne, yana jin Hausa katankata. Ya ce shi ya rabu da matarsa, ya kore ta. Lafiya? Ce aka ba mata ba mun nan. To ita ɗaya matar ‘yar nan sautan Gombe ne. Ta ce karka ji tsoron mata. Ce ina? Ce ka zo in baka. An fi mu kyau, amma mun kore su a gidajen. An fi mu kyau, mu baƙaƙe da su farare ne, amma suna tsoron mu shigo. Da an ji mu ne Sai a ce ka auri kowace amma ban da su wayancan. Ce mu mutane ne, mu mutane ne, mu komai da komai ne, amma dan me yasa za a ji tsoron mu bayan an fi mu kyau? Ya yi shiru a cikin motar fa ga abun nan ta ce mu an koya mana mu yi wa ɗa namiji wanka. Duk ƴar cikinmu yana daga cikin training ɗinta lalle ta yi mijinta wanka. To kaga kuwa in dai har za a yi masa wanka, bare sauran alƙaluma ya yake tsammani. To kaga saboda haka kenan ashe a nan duniya ba lalle ba ne in tana da kyau so kuma ta zama tana zaka iya sarrafa ta. A da yawa ba haka ba ne. Yawanci in kyan yayi ƙasa to nan ne zaka iya sarrafa ta, amma in kyan yayi yawa tana ƙara samun kyau to kuma tana ana samun rigima da sauransu a gida. To amma in kana son ga kyau ga kuma kyakkyawan ɗabi'a, tattara kayan ka tafi aljanna, akwai wannan. Fihinna khairatun hisan.
Allahu akbar.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Muttaki'ina, Allah ce su ɗan aljanna suna shingide ala furushin, akan wasu shimfiɗu, bata'inuha, asalin form ɗin, asalin abin da ke cikin katifan, min istabrak, na al-istabrak ne, wani irin zinari ne dibaji mai tsadan gaske, katifan kenan. Wajen aljanna ta yi dan ƴaƴan aljannan, kayan marmarin aljanna a kurkusa suke, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƴan uwa, akwai maganganu da yawa, lokaci ya riga da yayi, amma dai yadda Allah ya faɗa a ƙarshen wancan ayan da malam ya karanta mana, zalika huwal fawzul azim.
Allah.
Wannan shine rabon da kowanne girma a cikin rabo gaba ɗaya. Tunda shi wanda ya yi aljannan ya ce zalika huwal fawzul azim, wallahi maganarsa gaskiya ce. Aljanna an rufe ƙofa, nan ne rabo da kowanne ƙololuwa a cikin gidan aljanna. Ba mamaki mata su samu damuwa, an yi ta zancen mazaje, su ba a ce komai a kansu ba. Duk wannan kyawun matan da ke aljanna, in Allah ya sa kika shiga, kina gaba da ita. Kuma da mun ita mace ai abin take buƙata shine a ce ita ce tafi kowa kyau, tafi kowa kaza da kaza da to ke zaki fita kyau, zaki fita everything da ɗa namiji ke buƙata, zaki fita wannan. Kuma shi wannan mijin naki da ke gani yana shiga aljanna an yi molding ɗinsa, duk wani panel beating an yi shi, zai koma saurayi ɗan shekara 30 da yafi, cikakken saurayi sosai. In abubuwa ba sa gudana a nan duniya nake buƙata wajen mu'amalan auren ku, ku tafi aljanna. Ya ki yi haƙuri a tafi aljanna ɗin. A can in kina bukatan ya miki sabis sau 100 a cikin dare guda, wannan ba komai. Ko daga can aljanna ba maganan dare, ba maganan gini, a'a, kawai normal tsarin ne kawai.
Allah.
Allah ya taimake mu. Dan uwanmu da Allah ta'ala masa rasuwa, abokin aikin mu Malam Idris Abdulaziz, yadda muka fara da masa addu'a muna kuma rufewa insha Allah da masa addu'an Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa, Ubangiji ta'ala ya yafe masa kurakuransa, Allah ya kauda kai daga dukkan kurakuransa, Allah ya bashi aljanna, Allah ya bashi aljanna. Ya Allah ka sauƙaƙa masa hisabi, ya Allah, ya Allah ka sanya yadda aka binne shi ya ba da amsa yadda ya kamata, ya Allah, Allah ba shi aljanna, abin da ya bari a baya ya Allah ka musu albarka, ya Allah ka musu albarka. Tunda na riga na yi nawa, shi mai gidan namu ya zo da dauraya insha Allah mun rufe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ala muna gode ƙwarai da gaske da wani alfarman da aka muka. To.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, babban malaminmu Fadilatu Sheikh Mahmud Shira, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan doguwar tafiya da yi tun daga garin Bauchi zuwa Gombe domin ƙarfafa alaƙa da 'yan uwantaka na musulunci da kuma wato yi wa juna barka da sallah da kammala ibada da muka yi na watan Ramadan. Duk da gashi an samu babban rashi da muka yau na babban malaminmu Dr. Abdulaziz, Allah ya masa rahama ya fi masa. Amma bayan kammala sallan jana'iza din, bisa alkawarin da malam yayi, sai ya kamo hanya ya zo don ya gabatar mana da wannan muhadara na muna kan hanya aljanna. Allah ya tabbatar da mu a kanta, Allah ya riskar da mu da ita. Allah ya saka maka da alkhairi, tsare maka mutuncinka, albarkaci zuriyanka, ya baka magada na ƙwarai kamar yadda muka fara gani su ci gaba da wannan aikin alkhairi da ake yi. Ƙarshen al'amari kuma Allah Maɗaukaki ya sa aljanna ce makoma. Inda ka zo lafiya, inda ka tashi kuma Allah ya mayar da kai lafiya. Tare da mu dama zaman ya gudana ƙarƙashin jagoranci Fadilatu Sheikh Musa Adam Mai Hula ne, wanda shine babban limami na wannan masallaci namu, babban malaminmu na wannan santa na masallacin Umar bin Khattab da ke nan Federal Lowcost a nan fadar jihar Gombe. Shi ma yana tare da mu, don haka za mu gayyato shi domin ya zo cike fagen da wato gwalagwalan kalmominsa, ƙari kan abin da muka ji in Allah ya so. Falyatafaddal mashkuran Sheikh.
Wannan tarkacen ai za ka. Sai wannan ko.
السلام عليكم ورحمة الله. أحمده تعالى وأستعينه وأشكره وأثني عليه الخير كله، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 6 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1446, daidai da 4 kenan ga watan hudun Girigori 2025. Muhadarar da aka gabatar a yau, hanyar zuwa ga aljanna. To, bus ta tashi, luxurious ta tashi, sai ina? Allah ka sauke mu sauka mai kyau. Anzilna munzalan mubaraka wa anta khairu. Allah kai ne mafi alkhairin mai ba da masauki. Allah ka mana masauki da firdaus. Wannan wa'azi na yau, ko in ce gagarumar muhadara, ta sa kowa cikin wani babi, wai babu bushashatul wajahi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana masauki da firdaus. Wani ya kalli malam, ya kalli malam, sai girgiza kai, sai sunkuya daga kai, yana kallon wani haka yake ta yi, shi ya ɗauka ra'ayin shiga, sai an yi aiki. Duk inda ka ji Allah ya ba da aljanna, sai ya ce sai an yi imani, sai an yi aiki. Shi yasa da malam ya zo gaɓar magana game da aƙida da tauhidi, ya ce duk inda ake usulu salasa sauka gudu, duk inda ake kitabut tauhid ka je, sai an kankare tsatsan wannan dattin tukunna. Duk wata makuba makuba, duk wani ɗan abun da ya kasance na tsatsa, sai an masa wanki sosai. Shi ne ya kira magana mai lalari, Tashihu imani, ya inganta imaninsa tukuna. Duk abin da ake faɗa ɗin nan Allah zai bayar a aljanna, wallahi ba a gan shi ba, amma sai mutum ya je. Allah ka kai mu inda zai tabbatar maka da cewa Allah Allah ne. To ya ishi ka gane Allah lokacin da kake kallon duniya a yau.
Allahu Akbar.
Duk waɗannan technological advancement da ake da su a duniyar nan yanzu, a zamanin Annabi babu su. To abin da yake faruwa a yau, ya kamata mutanen yanzu ya dace su fi kowa imani da Allah.
Allahu Akbar. Allah.
Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm al-qiyamati kitaban yalqahu manshura.
Allahu Akbar.
A wancan lokacin sai dai a taskace duk abin da za a faɗa a cikin mai littafai, suhuf, dawawin, ana rubutawa. Amma yanzu kowa sai ya same wayar shi ya yi rikodin, shi kenan, da ya je zai playing in ko numfashi malami ya yi, sai wannan abin ya ɗauka. Gaya min wanda ya halicci wanda ya gano irin wannan ilimin, bayan kuma Allah ya ce wa utitu min al-ilmi illa qalil.
Allah. Allah.
Ba mu ba ku ba a cikin wannan ilimin sai ɗan kaɗan. Ga zamanin robot yanzu da ake ganin cewa robot za a iya sa mata mai ɗa ta ƙyanƙyashe ta haife shi, lokacin aihuwa a zo a buɗe cikin a ɗauka, amma ita ta rene shi a cikin. An kai ana zamanin da za a iya ɗaukan aron mahaifa, na'am, a sa abun maniyin ɗa namiji da maniyin da ƙwan halittan wata mata, a ɗebo su a samu mahaifar wata, a ce ta ajiye shi tsawon wata 9 a biya ta.
To Allah Allah saka. Allahu Akbar.
To ka gaya min ga wanda ya halicci dukkan waɗannan gaba ɗaya. Na'am. Shin ya kai ya yi waɗannan? Ya kai.
Ya kai sosai ma kuwa.
Da za ka gane Allah ya ce faɗin aljanna ya fi faɗin sammai da ƙasai, je ka dubi yadda ake ɗauko duniyan nan. Tun 1970 wani abu aka harba wani abun da ke ba da saƙo, yana ɗaukan abubuwan da yake sararin samaniya, yana pasting, yana turo saƙonnin. Yanzu tsawon shekarun da ya ɗauka suna da yawa yana tafiya, abun da aka nuno yake iya gano duniyan nan shine kamar ka samu babban bol baƙi ƙirin, sai ka ɗan samu ɗigo na abin da yake shining kamar gwal, sai ka ɗiga, haka yake hango wannan duniyar tamu. Amma duk da haka bai wuce anguwannin taurari da suke muke ganin su ba, wuce waɗannan anguwannin ba. Sannan kuma abin da ya rage mishi na tazaran tafiya da zai iya ba da saƙonni kafin a daina jin ɗuriyarsa, sai ya ƙara shekara 80. To don Allah ya ce wa tubaddalul ard ghairul ardi was samawat, akwai ja a ciki.
Na rantse da Allah, idan ka dubi girman Ubangiji, ka dubi halittun da Allah ya, ko da a zamanance da ake buɗawa, za ka gane kawai ba abin da ya cancanta kai wa Allah sai dai ka durba hancinka a ƙasa ka ce subhana rabbil a'la, subuhun qudusun rabbul mala'ikati war ruh. Kawai ya isa ne, ya kai ne, mai jiji da kai ne, mai girman kai ne. Hakan a gurin shi yabo ne, a gurin ka kuma rauni ne da ƙasƙanci. Allah ya dubi annabi yake ce masa wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Dingi bauta wa Allah kawai hatta har lokacin da sakankancewa zai zo maka, mutuwa za ta zo maka. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Waɗannan dukkaninsu ka gane akwai buwaya da azamar Allah. Allah ne ba shashen da ba a addaba. Duk abin da ka roƙa Allah zai baka in ya ga dama. In ya ga dama ya jinkirta maka, in ya ga dama kuma ya bari ba zai baka a nan ba sai kiyama in ta tashi. Ya ce ka roƙe ni kaza, na ga in na baka ita a duniya ya zama wasu, barin tattalan maka shi sai an zan baka, tafi aljanna.
Allahu akbar. Allah.
Annabi ya ce ya je gidan aljanna sai ga wata mata tana alwala. Sai kau da ya ce waccan fa? Sai aka ce matar Sayyidina Umar. Sai annabi ya kau da kai daga barinta. Shi ne yanzu yana ba shi labari, ai matar ta ta aljanna. Sai na kau da kai, ya ce ya annabi har ma'ana annabi kuma. Eh, yanzu da kai zan yi kishi kuma don ka kalle min mata manzon Allah. Wallahi malam, ka bauta wa Allah. Kuma wannan duniya, wa'azi guda ɗaya da zan mana a cikinta ka gane ita ba komai ba ne. Ita ce kawai ka gama duk tara abin da za ka tara ka nemi duk abin da kake buƙata a cikin ta, ka komai ka samu. Ka sani dai akwai ranar da za ka bar ta ka bar su. Wannan ya sa annabi ya furfure. Wa idhal isharu uttilat wa idhal wuhushu hushirat wa idhal kaza kaza kaza. Sai annabi gashi na furfurewa. Furfura ta kama shi. Sai na Abubakar ya ce ka yi furfura? Ya ce waɗannan tsurori su suka sa ni furfure lokacin furfura ta bata yi. Duk abin da ka gani a nan duniya za a wofantar da shi, babu abin da zai zama yana da mulkinsa. Yau kakanka in ya dawo duniya sai dai ya sake sabon nema, domin abin da ya bari na dukiya ba nashi ba ne, magada sun ci ko ta ci. Yanzu shi sabon zuwan duniya ne, ba a san da shi ba. Wallahi ko gidansa ne ya dawo ya ce yana buƙatar shiga gidan, ƙila waɗanda aka haife su ba san shi ba, za a yi ta turu ko yana gidana ne suna cewa ka fita ka bar mana gida. Nan ne za ka gane duniya gidan bara wani, aljanna kuma ita ce wanda malam ya yi ta mana. Mai amfanin ka gina nan ba ka gina can ba. Allah ka ba mu ikon ginin gidan aljanna. Allah ka sa mu gina kafin mu je. Amma ka sani ba za ka shiga ba sai Allah ya lulluɓe ka da rahmar shi. Domin babu wani abun da za ka iya fansan duniyar nan da shi ka ce wai kai kun je za ku yi ciniki.
Ga wani nan zai dinga ihu ranar tashin alƙiyama yana ma aghna anni maliya halaka anni sultani.
Allahu akbar.
Wannan mulki da aka bani a duniya ya yaudare ni, ya halakar da shi, dukiyarsa bata wadatar da shi komai ba. Allah zai ce khuduhu fa gullu. Can kuma Allah yana cewa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. Za ka ga yana cizon in yatsu saboda ya fusata mai gidan mu annabi, ya tofa yawo a fuskar shi. Bala'i da duk kake nema ka neme ta ga wanda ya saba wa turban. Amma in kana son hawa jirgin mun tsira, ɗauki aikin kirki ka dingi kuma ka je baka yi komai ba. In an kira ina 'yan aljanna ka sa rai.
Insha Allah.
Idan kuma an ce waye ya kai aikin ce ya kai shi aljanna, ka yi kuka. Shi ne kawai. Allah ka ba mu aljanna mu. Malam, muna godiya
Allah ne da godiya.
ga wannan karimci da kai mana.
Ne da godiya, malam.
Ayyuka zankame a gabanka.
Ne da godiya, malam.
Dawar haka kana garin Bauchi washe gari kana da program ne a gidan Firimar jihar Arewa. Amma ka taso ka zo da sassafe za ka koma kuma ana jiran ka aikin Allah. To madalla da wannan rayuwa.
Samu dace.
Allah ka sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Allah ya ƙara lafiya. Zuriya Allah haɗa kansu. Iyayenmu Allah ya musu albarka. Allah ya cika lada yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
Babban malamin mai ba da kariya wa suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mai hujumi akan bid'a da 'yan bid'a. Allah ka masa rahama, ka yi ci gaban Allah ka sanya haske da ni'ima a ciki da shi da dukkanin malaman sunna. Allah ya ƙara musu lafiya da kwanciyar hankali da tsawon rai mai albarka. Allah ka sa aljanna makomar mu baki ɗaya. Hadha billahi tawfiq. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.